ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin littafinmu Al-Iksiru, shafi 201, inda za mu tashi manzilatul adabi. Alaikum assalam. 160, 197 haka.
Aikin za mu yi
Eh, fa ahlul kibri.
a wani zamani.
Eh, to ina jin ka faɗi tambaya.
Za mu yi musulunta.
Eh?
Za mu yi da aka kawo musulunta.
To bari mu gani, awwalu dhanbin asallahu bihi aba wasaqalaini al-kibru wal hirsu. Kaman tarihi yake baka, tarihi da karantarwa. Farkon zunubi da aka saɓawa Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, a ainihin ko kuma asa abawa, asal abawa takalaini Allah bihi. Farkon zunubi wanda uwa da uba ko kuma uwayen nan guda biyu, uwayen ko ubannin halitta guda biyu suka sabawa Allah da shi. Ubannin halitta. Su waye ubannin halitta? Adamu da Iblisu kenan. Shine farkon zunubin wanda ubannin halittun nan guda biyu suka sabawa Allah da shi. Shi zunubin shine alkibiru. Kaga wannan waye shi? Shedan. Wal hirsu, kwaɗayi. Wa ya saba Allah da kwaɗayi? Adam. Magana ta ɗauku? Ka gane wannan? To kaga daga nan sai ka ɗauka. Fakana al-kibru zamba iblis al-la'ina huwa Abul jinni. Fa'ala amruhu ila ma ala ilaihi kama arafta. Lamarin sai koma inda ya koma, wanda ka san wannan. Wa zambu Adam ala nabiyyina Adam wa alaihi salam kana min al-hirs wa shahwa. Ko fa kana aqibatahu at-tauba, shi aqibatasa sai ya tuba wal hidayah. Wa zamba iblisu hamalahu ala al-ihtijaj bil qadari. Shi ko zunubin iblisu girman kai ne, sai ya kai shi yana kafa wa Allah hujja. Kamar yadda mafi yawancin yanzu mutane, mafi yawancin na ƙasa, laifinsu su saba masu kafa ma hujja. Irin laifin iblisu ke da shi. Za ka ce wa yaro mai isa baka je makaranta ba, sai ce ba a aiki. Hujja ce wannan. Tambayar daban, amsar daban. To na ce maka doron da ba a aiki kakka je makaranta. A ni na ga dai kamar aikin banza zan je yi. Da za ka shiru daga nan tafiya zai ya baka amsa. To saboda kafin ka liƙa masa laifin ma, to shine wannan kaga laifi ne irin na Iblis. Matakka yanzu ta ce mai isa ba a gama abinci yau yanzu ba, sai ta ce ai ba ka dawa yanzu, yau ne ka dawo. Amma yanzu i haƙuri, ba zai aje a zaɓalɓala maka taliya. Dama ina da miya. Ka koma ka zauna ka haɗa kai da gwiwa kana jiran an dafo maka taliya. Badalan ka tadda abincinka a shirye.
Tunda ba kai ka tsara musu tsarin in kada a yi abinci sai na dawo. A'a, ka bari za a yi abinci, to za a yi ma laifi kuma a fika baki. To haka Iblis aka ce, a me isa baka yi sujada ga Adamu ba? Kaga amsan da ya bayar, maimako ce ni mutakabbiri ne, ya ce a ya to ko da haka ma ya ce ana khairun min. Ya zan yin sujada Adamu, baka gani kai Allah na fi shi. Kai Allah baka gani ai na fi shi. Ni fa ka tuna da wuta kai ne, shi ku da taɓo kai shi, ya za a yi wuta ta yi wa taɓo sujada? Za ka yi mamakin shaiɗan, amma sai ka zama uzamin mutane ra'ayinsu kenan yanzu. Tafi ban haushi, tafi ban haushi, ko tafi ban haushi. To amma dai an taba baka irin wannan. To kullum muna shaiɗan tsinanne, shaiɗan tsinanne, kai mu yi hankali fa tsinannu na da yawa. Shi yasa babin gaba kaga aka zo maganar tarbiyya, kwata kwata mutane ba su da ladabi. Ladabi mutum tsakaninsa da Ubangiji, ladabi tsakaninka da manzon Allah, ladabi tsakanin mutum da iyayensa, ladabi tsakanin mutum da malamansa, ladabi tsakaninsa da sarakuna masu mulki, ladabi tsakanin da masu shekara zuwa abu da kwata-kwata ba a san shi ba. Jiya ne muna zaune a baki, shekaran jiya ne na je wurin aiki, sai wani yaro ya taho da buhunsa zai je irin masu tsince-tsincen nan. Sai ya zo sai wuce ta gaba na, sai na riƙe shi. Kai baka gani ne? Yace ai na ce assalamu alaikum. Yace masa to da ka ce assalamu alaikum ka tsaya na baka izini. Yace a to na assalamu alaikum in zo mu ce dan ƙarami ne fa. Yace a in ka ce assalamu to kana fa tafiya kana assalamu alaikum din, ai sai ka dan zaka ce assalamu alaikum. Kaga kila ma matsance zo ka wuce. Ko in ce wa alaikum salam, in ka ganni a murtuke sai ka ɗan ja gefe ka ratse. In kuma na yi maka wasa-wasa ka ga alama da ƙofa-ƙofa sai ka zo ka wuce. Kai ko da da ƙofa-ƙofa ina yi maka wasa, amma da kai gidanku babu babban baka da uba, to me nai? Duk magana ya faɗa min ya bani amsa zai kunna kai wuce, ni kun sai riƙe shi. Yaro ne kawai don dai wasa nake da zan na masa haka, don ba zai fi shekara 10 ba. To kusan mu'uzzam ya ba abin da za su kawai da ya zo daidai nan ya ganni tsoho tsoho da gemu gemu, assalamu alaikum, zai wuce. Tsakanin da shi bai fi kamar nan wurin ba. Ga fili a nan, ga fili a nan. To mu'uzami haka ake kawai dai wannan fudulu ne na kawo muku, kun san ninkin wannan.
Wannan yana nufin ya ce kibiru ya fi wahala a kan
Akan gaskiya ne, akan kwaɗayi. Kibiru ya fi girma. Ai sa ko da a babin da'awa ko da kada mu shiga wani wadi, mai mutakabbiri bai shiriwa. Bai shiriwa mutakabbiri. Shiriyuwarsa sai gyaran Allah. Sai dai ran da Allah ya sa wani abu ya kwaɓe shi, yadda ke shi, yadda ko ya kaskanta tukun, ya gano shi ba komai ne ba, to an yi sa'a yana iya gyaruwa. Ko a babin da'awa kiran mai mutakabbiri, ko mutakabbiri ya zo majalisa kai zauna ba dai karatu ba. Don zai zauna ya zauna yana ma gyara ne kawai. Duk maganar da za ka faɗi kawai gyara a ciki. To mu bar wannan magana ya gano? To.
Shafi
Eh?
99.
99 me aka yi?
Amma muru'atul tarki.
Eh? Wa amma muru'atu tarki
Can gaba. Wal ighda'i.
wal igda'i. Na gan shi kila igda'in ne. Me tambaya?
Ma'anan wal ighda'i.
To shi kenan igda'i ma'ana tunda ainihin katarkil khisami wal mu'atabati wal mutalabati wal mumarati wal igda'i ana aibi ma ya'khudhu min haqqihi. Mutum ya rufe idonsa, ya kauda ganinsa daga aibin ma yu'khadhu min haqqihi, abin da ake ɗiba na haƙƙinsa. Misalin kana kallon wanka ya tashi zai shata katanga sai ya ɗan shiga filinka.
Ya kamata ka ƙyale shi kawai, ka rufe ido. In ba haka ba za ka fidda shi daga fili, amma daga nan kun kulla. Igda'i hakkinka ne. An cutar da ka, amma sai ka rufe ido ka haƙura. Igda'i ana aibi daga na ƙasan ma yu'khazu ko min haƙƙi, abin da za a kwashe na haƙƙinsa. Ka gane? Shine mutum ya rufe ido ka ƙyale su, tunda in ba ka rufe ido ba da wuya ka ƙyale. To daga inda yana daga cikin rashin mutunci ka ce kaf haƙƙina sai na ƙaƙule shi. To ko in za ka ƙaƙule haƙƙinka gaba ɗaya, to ba za ka shirya da mutane ba. Ya kamata kana ɗan musama a haƙƙinka ka ɗan ƙyale, amma akwai wuraren ƙyale haƙƙin, akwai wuraren ba na ƙyale haƙƙin ba. Shi isa ai kaga mafi yawancin inda ake samun rikici a gidaje, rikici na iyalai, rikici na family, mafi yawancinsa daga rashin haƙuri ne. Abin da ya auku sai a daina kallonsa kawai, sai a girka gaba. Kai ma duran da gito da wani abu sai ka baje shi. Shi ma duran da ka gito da abu sai ya baje shi. A ƴaƴan ku sai ku ga kuna ka su ma sai su ɗauka. Mai ra'ayinka sai ya hau, shi ma mai ra'ayinsa sai ya hau, sai ku taru. Shi kenan gaba ta kullu, an rasa tushenta, a rasa ainihin kanta da gindinta. Don rashin haƙuri kan janyo ta. Tarkil istiqsa'i fi talabihi, mutum barin ƙaƙarin neman haƙƙin nasa. Istiqsa'u bibiya, bin sawu, bin diddigin duk inda haƙƙin mutum ya makale ya ɗauko shi. Ko da misalin wannan ma'aikaci ne ka ɗauke shi wuni. Ka gane ko? Ya kwaɓa siminti buhu ɗaya, ya yi aiki da 2/3 lokaci ya yi. Sai ce an tashi yanzu, ko ebi wannan simintin ku zubar da shi. Saboda yanzu in na ci gaba da aiki ba zai biya ni ba. Galiban inda ake wannan an fiye a dukiyar gwamnati, saboda ita gwamnati, dukiyar gwamnati mutane suna ɗaukanta ta banza tun da ba ta da wakili. Don yanzu daga ƙarfe 4 in ka ɗora wa zai biya ka? Sai dai an ce za a ƙara maka, za a biya ka overtime, to yanzu mintunan da ka ƙara za a biya ka. Amma yanzu ba ka tunanin za a yi asara, dukiyar al'umma za a yi asararta. Za ka fita daga ofis ba ka tunani ka rufe tunda akwai masinja. To ko da masinja ko babu masinja, ko haka za ka tafi ka bar shi, baka da asara in aka sace, baka da asara in aka fasa, baka da asara in aka yi kaza, babu in ka tsaya nawa za a biya ka, lokaci yayi. Za ka tafi abunka. Ka manta muka ɗebo sojoji suna gadi mu da 4 ta suka ce gaskiya tafiya za mu yi, lokacin mu ya ƙare. To kun je ku kare kawunan, ba mu dawo gida ba, muna daji, tsakiyar daji, suka ce gaskiya an tafi, ko dai ku tashi mu tafi ko kuma mu tafi mu bakku nan. Muka ce to ku tafi. Suka ɗan buga, suka ɗan buga, suka ce kai, suka tafi abun su. To shikenan muka je muka dawo abun mu lafiya mu kuma. Kaga inda gaske ne yadda suka shiga da mu daji, ya kamata sun ɗauko mu sun dawo da mu gari lafiya. To sai an yi da su tsada, nawa za a biya ku sauran overtime da kuka yi? Kaga wannan akwai igiza, daga nan ai ba mu ƙara ganin mutuncin su. Babu igiza'i, kawai hakkinsa, hakkinsa. Wannan.